Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan muna magana ne kan zancen ƙasa. Saboda zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, kuma tsaron ƙasa sai 'yan ƙasa, sannan kishin ƙasa sai 'yan ƙasa. Abin da ya sa ni zo da wannan magana, saboda wani abu ne wanda mu kasuwar mu ce kuma ke ci mutuwa a ƙwarya. To da yake yanzu mun san Nijar ta koma Nijar sabuwa, muna sa ran insha Allah shugabanni za su yi mu taimako kan wannan abu. Dan kuka lura, doka da ake cewa daga duniya take zuwa lahira, a'a, doka daga lahira take zuwa duniya. Saboda ka doka tun ainihi Allah dai shine shugaban kowa. To in ka zo shugabanci daga Allah yake, hukun ya zuwa har ƙasa har zuwa ga shugabanninmu wanda yanzu Allah haɗa mu tare da su. To in ka ɗauko kaga dai in ka je aljanna, shugaba na ware shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin aljanna. Sannan shugaban mata ta cikin aljanna ita ce na Fatimatu Zahra. Sannan in ka zo cikin aljanna dai shugabanni na samarin aljanna ana cewa Hassan da Usaini shine shugabanni. In ka zo ba a wata wuta, shaidan shine shugaba. To shine duniya babu abin da za ka ce babu shugabanci, saboda Allah ya riga na da komai kan shugabanci ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ta yaza ku uku ta kama, to ku sa wani ya zama shugaban ku cikin ku uku, dan in wani bai zama shugaban ku to shedan shine zai zama shugaban ku. Shi yasa in ka lura yanzu ka gani dai nan ne garin da muke ciki, garin Maradi, mun san akwai gidaje da yawa na giya wanda ana sai da giya, kuma suna da lasisi na sai da giya, suna da hujjojinsu na sai da giya. Akwai wurare kamar wuraren kaɗe-kaɗe, raye-raye, wuraren mata, duk kuma wanda an san kamar suna da takardu ne ake tunani da wuri. To mu yanzu abin da ke ɗarme mu kai, mu da ke sana'a sai da mai, shine muke son mu ji me yasa mu aka ke ba mu ƙungiya tamu. Muna son shugaba saboda ta ba shugaba ba ta yi. Shine muke son mu samu shugaba na taimako wajen harkar mai, saboda an ce zancen ƙasa ne ake ciki. Muna gani ga Télé Sahel taimakon da mutane ke ta bada, wani ɗauki $100, jikka guda, jikka 10, abinda dai mutum ya samu ya taimaka da shi. To muna son ƙungiyar mu mata mai ya zama to a ce kai ko da a ce wata muna taimaka mu cikin asusun gwamnati jikka 50 ko jikka 60, kuma muna ga ƙasa za ta ƙaru da mu. To shine muke neman taimako ga mai girma mai daraja Abdurrahman Tiani da sauran makarraban shi su samu mu hannu ga wannan taya ta mu ta sai da mai. In ma ba a san mai wanga wanda ake dan saye na ƙetare, to muna so a samu a haɗa mu da wasu dillallan mai nan wanda za mu rinka kasuwa tare da su, suna saida mu mai, muna saida man kasan mu. Inda za a kalla abin da nake cewa Maradi muna da adaidaita sahu wadda ta kai wajen 6,000 zuwa 7,000 wadda ke aiki na cikin Maradi. Akalla kullum ba mu sai da mai ba nan wurin, muna sai da jarka da ta kai 3,000, 4,000 na mai. To kenan kun gani da a ce daga wata ƙasa ake tuwa da su ana sai da su, kuma a ce na ƙasan mu ne muke sai da mu muna karuwa, ƙasa tana karuwa da mu. Shine muke nema mai girma mai daraja Abdurrahman Tiani, ni dai ne Isaka Isa ɗan Nijar kenan ɗan Maradi. Muke son a taimaka mu a haɗa mu da wasu shugabanni nan wanda za su rinka hidda mu mai na ƙasar mu da sauƙi, muna sai da man ƙasar mu, ba sai mun ƙetara mai ta so na wata ƙasa ba. Assalamu alaikum. Saboda shi yau mun san waga gwamnati mai girma mai daraja ta Abdurrahman Tiani tana taya ne tare da talakawa, kuma gwamnati ne wanda yana son talakawa. Abin da baya so cikin ƙasa mun riga mun san shi, ba su son tashin hankali, ba su son wani ta'addanci, ba su wani harkoki na sayar-sayar ƙwayoyi ko sace-sacen dukiya al'umma, shine ba su kamna cikin ƙasa. Ita kuma wannan sana'a ta mai, Allah ya yi mata rihan asiri, ya mata nasibi, cikin ta ne yanzu duk matasa suke ci suna sha. Yanzu ita ce ta zama kamar girgam ga matasa. Shi yasa muke roƙo wajen shi a diba Allah a tausaya mana, a samu mu samu mu yi ƙungiya, mu ma mu samu zama to a ce shugabanni da ke garin mu na kasuwan mai. Kenan ko da man ƙasa mu za mu amfani da shi, alhamdulillah. A ce kullum ana aiki da wajen ganga wajen 3,000, 4,000, a ce daga ƙetare ne muke tara su, ya kun ga ba riba ba ce. Amma a ce muna cin na ƙasan mu ne muke saidawa, to alhamdulillah muke gane haka ne yayi, tunda dai har a yarda Da gidan giya a ce yana da ƙungiya, gidan giya a ce suna da lasisi, to kamata a ce mu da ke neman sana'a mu ta halaka ya zama to a ce muna da ƙungiya. Inda in ka togo kaga ita giya, Alqur'ani Allah yana cewa alhamru ummul khaba'is, giya ita ce uwa dukkan zunubi. Saboda duk wanda kaga ya sha giya kaga bai kashe kan kwanan ka ne bai kare ba, amma mutum sha giya komai yana aikatawa. To tunda har giya tana da gindin zama, shine muke wata mu ma kasuwar mu ta neman halaka, ta neman abinci. Yanzu da duk wani matashi da ya taso kaso mai ta yake muke neman mu zauna tare da shugabanninmu na Madaɗi, mu zauna da su, muke roƙo mu zauna da su kenan, mu san ga matsayin da muke cikin mu kasuwar mu ta mai. Ko da a ce watan nan yadda na gayi a ce jika 50, jika 60 ne muke sa ga wata, in ka ɗauko shekara guda ana ga kuɗin za su kai jika 200 kenan. Ko mene ne akwai shugaba amma da al'amari
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A taimaka a yi mu wannan ƙoƙari. Assalamu alaikum.